Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلق الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya tare da yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Allah sa muna ciki. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'an musulmi. Muna addu'a malaminmu Sheikh Ismail Idris, muna addu'a malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu, Allah sa sun huta. Mujaddadi Sheikh Usman bin Fodiyo, Malam Abdullahi Gwandu, Sarkin Musulmi Bello, Allah ka ji kansu, Allah sa sun huta. Muna yin addu'a shugaban malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Hajinge, da mataimakansa da shugabanninmu da 'yan agajinmu da limamai da ladanai. Allah ka ƙara musu tsaro da imani da kariya. Allah ka ƙara wa ƙasarmu lafiya, ka ƙara mana zama lafiya. Allah ka sauka mana da alkhairi. Kamar yadda muka sani, lokaci da Allah maɗaukakin sarki ya ba mu na kwanakin da suka gabata, mun yi bayani akan abin da ya shafi hajji, da lokacin da aka fara, da lokacin da ya zama shikan musulunci ɗaya biyar, da kuma shekarar da aka fara, shekara ta 9, da kuma wanda ya jagoranci al'umma a wannan shekara shine sai na Abubakar Siddiq. Kuma shekara ta 10 ma'aiki sallallahu alaihi zo da kansa ya jagoranci al'umma. Sannan mun yi bayani cikin sahabbai da suka samu daman gabatar da suna raye suka yi aikin hajji, suka yi amirul hajji, akwai sai na Abubakar. Wasu malamai suna ce sai na Abubakar bai samu daman yin wato jagorancin aikin hajji domin shekaru biyun da ya du a cikin matsalolin yaƙi ne. Sai na Umar kuma ya jagoranta, amma an yi shekarar da bai samu zuwa ba, aka naɗa wato Abdurrahman bin Auf, shekarar da ake ce mata ta Amwas. Sai na Uthman ya jagoranta kusan duk shekarunsa 12, amma Sayyidina Ali bai samu dama ba shi ma saboda rigingimu da suka taso. Sai zama wancan tafiya da ya da zamanin Sayyidina Abubakar yana Amirul Hajji shine malamai suka ambata. Wannan shine abin da wani malami na ga ya rubuta a cikin littafinsa. To bayan mun yi wancan darasi, to sannan kuma shekara bayan shekara shugabannin aikin hajjin suka yi ta tafiya har aka kawo ga wannan lokaci. To bayan mun yi wannan darasi, sai kuma mu aikin hajji ya sa muna cin wanda Allah ƙaddari mu yi aikin hajji bana, muka je.
Kuma gashi Allah ya kai mu lafiya, ya da mu lafiya. Addu'o'i da 'yan uwa suka yi da wanda muka yi a can da na nan, muna roƙon Allah shi karɓa mana. Sannan muna yin addu'a har ila yau ga ƙasar tamu. Allah ka ƙara kwantar da fitina. Duk masu so su kawo fitina ko su tada fitina, a kowane irin matsayi suke da shi, Allah karka ba su iko, Allah karka ba su iko. Duk mutane da suke so su a zauna lafiya, ko min kankantar matsayinsu, Allah ka taimake su. To yau darasin da za mu yi wani darasi ne mai hadisi guda wanda ke cike da darussa na wani sahabi wanda ba kasafai ake jin sunansa ba, kuma in an ambata ma sai ta tuna a wani darasi ka ji an faɗi sunansa, ko kuma a wani bayani ka ji. Wani malami shi ma yana rubutu, ya ce gaskiya shi ma ya yi bincike, iya bincikensa ya ga haƙiƙa yadda sahabi nan yake, jawabansa ko kuma rubutu da aka yi a kansa ba shi da yawa. Hadisi ɗaya yake da shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma saboda mahimmancinsa na ce yau za mu yi darasin a kai cikin silsilar magabata. Wannan sahabi shine ana ce masa Ahban bin Saifi. Ai sunan ma wata wani bai taɓa ji ba sai yau. Ahban bin Saifi al-Gifari. Shi Ahban bin Saifi ɗan ‘yar uwar Abu Zar al-Ghifari ne, su mutanen Banu Gifar ne. Ya zauna a Basra, yukanna Aba Muslim, amma abin da ake masa laƙabi da shi ko kunyarsa shi ana ce masa Abu Muslim. Hadithuhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallama fil fitna. Hadisinsa wanda Imamu Ibn Majah da Imamu Turmidi suka ruwaito shine akan fitina, wato ƙarshen duniya za ta zo da fitintunu kamar yadda hadisin yake. Ya ce to in fitina ta zo me za a yi? Ya ce ittakhadha sayfan min khashabin. To mutum ya riƙi in ta shiga tsakanin musulmi da musulmi, to abin da ke kanka, to sai ka ɗauki takobi amma na katako, ko kuma ka ɗau gora, ko kuma aka ɗauke shi da katako, abin da ya ce kenan. Wai ƙaru ana ce da shi Wahaban, wasu kuma suna ce masa maimakon Ahaban, wasu na kiran shi da suna Wahaban bin Saifi, kamar da muka ambata a babi. Rawat anhu ibnatuhu, wato yassa ce ta ba da wannan hadithi daga gare shi, ana ce mata Adisa. Wanda ce ashe ina jin Adisa ɗin na ashe sunan Yarabawa ne. A'a, suna ne, ashe sunan na musulmi ne, amma asalin sunan tasgiri ne na adas, min adasiha. Ko a cikin ƙur'ani akwai adas ko? To in ana so a yi tasgiri wa adas sai a ce Udais. To sunan yasa ana kiranta da suna, ana ce mata Udaisatu, Udaisa. To, amma lokacin mu muna ce mace a sunan wasu ƙabilu ne a Najeriya. Eh, to amma wato abai wato sunan kaga ya warware abu da yawa da dama. Wanda da ya ɗauka ba larabci ba ne, ashe larabci ne ma, amma kuma daga adas ne. An gane ko? To, ita Adisa ɗin nan ta ce, walamma zahara, an haife shi, shi mutumin Bani Gifar ne kamar da na ambata, sannan kuma ya samu suhuba. In an ce mutum ya samu suhuba, shine mutum ya yi zama tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fasara sahabi, in ba dan darasi akan manta ba, mun faɗi wane ne sahabi, waye sahabi. Masu darasi suka ce manista ma'an nabi, wanda ya haɗu da Annabi sallama wa aslama, ya musulunta, walam ta takhallat lahu walau takhallalat bihi ridda, ko da ya taɓa yin ridda, amma in dai ya ci gaba da musulunci, to sunan wannan mutumin ba a goge shi da sahabi. Ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya musulunta, sannan ko da kuwa a musuluntar tasa shaiɗan ya taɓa shi har ya yi ridda, sai daga baya dawo musuluncin, to sunan sahabin baya canjawa. To da aka tashi fassarar sahabin, sai aka kasa su gida 15. Akwai waɗanda suke sahabban Annabi waɗanda suke kafin a shiga Darul Arqam, akwai bayan an shiga Darul Arqam, akwai bayan an fita, akwai an yi kaza, aka dinga faɗa sai da aka kasa kashi ɗaya, biyu, uku har 15. Wannan ya sa in an ce mace ma'a annabi, in an ce in kun haɗu da Annabi a zamani, to ana nufin sai kun yi magana da Annabi? A'a. Najashi ai shi bai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ido da ido ba, amma ya yi imani da shi. To kaga shi baya da za ka yi kuma ka zo ka ce ba sahabi ba ne, don shi wasu suna ce masa mukhdaram. Mukhdarami shine mutumin da ya yi zamani kafin zuwa musulunci, ba musulunci ya zo kuma ya yi zamani, kamar Hassan bin Sabit, ya shekara 60 kafin Annabi sallallahu ya bayyana, ya kuma sake shekara 60 ba Annabi ya zo. To shekararsa bayan zuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To a wannan sunan an ce masa mukhdaram. To akwai Uwais Alqarni, wasu suna ce masa ya musulunta, amma wasu dalilai ba su sa ya gamu da Annabi ba, wasu har Annabi ya bar duniya. To irin wa'annan akwai kuma wanda ranar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kafin ya bar duniya aka haife su, to sun yi ijtima'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana kiransu sigarar sahaba, sahabbai ne amma ƙanana, so da sun samu zamani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To shi Wahaban, kamar da ya bayyana a nan, Ya nuna cewa shi Allah ya sa ya zama cikin mutane har mayaƙa, a cikin mutanen da sahabban yana cikin mayaƙa, kuma a cikin mayaƙan sadauki ne. To, walamma zahar Ali alal Basra, lokacin da Sayyidina Ali ya zo garin Basra, sami a sai ya ji labarin ana ce ai ɗaya daga cikin sahabban Annabi wanda kasan shi nan, sadaukin nan, zalumin nan, yana garin nan. Ice wa? Ice Wahaban ko kuma ba, wato Ahaban. Ba ta sai je masa. Wa qala lahu: ma khalafaka anna ya Ahban? Ice Ahban, ya aka yi kana ji muna aran gama, rigima ta sarƙe tsakaninmu da suwa ne, amma ban ga ka zo ka taya ni ba? Sai ce masa: khallafani anka ahad ahadahu ahadun ahadahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama akhuka wa ibn ammak. Yace abin da yasa ka ga ban shiga cikin wa'annan rigingimu da suka taso ba tsakaninku da suwane da wane, ya ce alkawali ne da ni na da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda yake ɗan uwanka, wanka, kuma sirikinka, kuma ɗan baffanka. Kun ga a cikin darasin da ya zo mana a nan, duk inda za ka je za ka bi darasi. Kusan in ba a nan ba, ba mu samu wuri da wani ya zo iya gaya wa Sayyidina Ali, in dai ba Annabi sallama ya faɗa ba da kansa, wani ba ya kawo irin wannan. Wannan ya nuna mana wato shi ilimi a ko da yaushe hikimarsa ba wai rana ɗaya take bayyana ba. A'a, shi wato ilimi ko karantarwa, na sha yin wani misali wanda da yawa jama'a suna gani. Allah mahalicinmu ya halice mu, da ya halice mu sai ya sa mana wurare na ji, gani, baki, wurin kama ruwa, wurin kewayawa duka. Amma sai aka ajiye mana ciki wanda za mu yi saurin amfani da su uku. Na farko sai aka buɗe mana baki, na biyu aka buɗe mana dubura, na uku sai aka buɗe mana wurin fitsari. Sai aka bar sauran da ji da gani da fahimta sai su ringa zuwa one up to the other, wani sai bayan wani ya zo. Da aka zo kuma sai ji ya riga magana, inna sam'a, sai da aka faɗi ji, wal basra, sannan aka faɗi gani. So da haka ji ya riga gani. Don haka kafin yaro za ka gan shi ana kira sai ta wage-wage ji tukunna kafin ya nemo wa yake. Kowa ka ba. Sannan kuma tunani sai daga baya, wal fu'ad, sannan sai an mayyaze, sannan tukunna tunani ya zo.
To a nan darasin da ya zo mana a nan, mutum yana iya gaya maka dangantakar ka da wane, wane wanka ne, ko wane babbanka ne, ko wane ƙaninka ne, duk da matsayin da yake da shi na status na wato matsayi na shugabanci, amma akwai abin da kuma wani ya sani ƙari akan wannan. Kowa ya san ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na dangantaka da sai na Abubakar, a ina sun haɗu? A Tamim. Sai na Umar sun haɗu shi ma, Abdurrahman bin sai na Uthman sun haɗu, sai na Ali sun haɗu, kowa da inda suka harhaɗu. Kowa in ka je ka duba khulafa'ur rashidin ɗin nan, kowa da akwai inda suka haɗu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sai zama wata magana da za ta fito ba ta fito zamanin wataƙila a iya inda muke ji wanda ɗan wanda muka karanta banda banda abin da mu karanta ba, na abin da muka sani banda abin da mu sani ba. Wani ya fito ya ce wane, amma annabi yana faɗa na cewa kai ba za ka zama mun kaman tsakanin Musa da Haruna ba. Kaga ai annabi ya faɗi dangantakar su Sayyidina Ali da shi kansa, ko ba haka ba? Ya faɗi dangantakarsa da Ja'far, ya ce ya Ja'far ashbahata khalqi wa khulqi, ya ce Ja'far kayi kama da ni a hali kuma kayi kama da ni a ɗabi'a. Duka annabi ya faɗi wannan. To amma wani kaman wannan shi Wahaban shi ne mutum guda da ya faɗi wannan magana, ya ce na farko ya ce wanka, sannan ya zo ya ce ɗan babbanka. An gane ko? Saboda 'ya'yan baffanu ne ai, ko ba haka ba? Sai Abu Ɗalib shi ne wan mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba babban shi kenan ba? Ya ce to ɗan babbanka. Kaga wannan ƙarin magana ce wanda ba dukanmu ne yawanci mutum zai magana da babban mutum har da zuwa faɗi irin wannan. Wannan ya nuna irin sani da mutum ya yi wa wannan mutumi ɗin, ko ba haka ba? Yawa in baka san mutum ba, kaga mutum a kasuwa, baka zuwa na gaja lafiya ka ka wuce, ko ba ka nan ba? Amma mutumin da har ya gaya maka shi kuma a ƙabilarsa Banu Gifar ne, Abu Zar Gifari ɗin nan, ni kuma na gaya mana ba don sha'anin an manta ba, da sai in tambayi mutum ɗaya in ce waye wane, sai ce Abu Zar Gifari ɗin nan shine ɗaya ne daga cikin ƙabilar Daus, ita ce babbar ƙabilar tasu. A nan wurin nan aka yi darasin nan, ko ba haka ba? Ko shi ne kuma farkon mutumin da ya fara musulunta a wannan al'umma, ko ba haka muka faɗa ba? Ko to wannan shi Wahaban ɗin nan gashi sai yau muke jin sunan sama, ko radiyallahu anhu. Yace to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya gaya mun, abin da ya gaya mun ɗin nan shine idza tafarraqat al-umma firqatayn fattakhidh sayfan min khashbin walzim baitan. Abu Wahaban ko kuma Wahaban Abu Muslim kamar yadda ake kiransa, wata rasa ta da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ina ganin kai Allah zai ja kwananka. Ma'ana ya ce ina ganin zaka kwana biyu. Wannan maganar ba shi wannan kurum kaɗai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa ba. A nan mala yana karanta mana tauhidi, Sheikh Ali Mala Aliyu Sangi kun ya sha gaya mana wani hadisi wanda yake na wata mata, wata yarinya wanda har rigarta ma ko kuma Abin nan ɗinta ya yi tsayi, ya ɗau lokaci in ba a manta ba. An yi wannan darasin duka, sai dai mantuwa. To saboda haka ya ce ina ganin hanya ce a cikin hadisi in ba a manta ba, man aqada lihiyatahu, ko wanda ya ƙulla gemunsa, au istan jabira idabatin, ko kuma istinja'i da tarosan tumaki ko awaki ko shanu, fa inna Muhammadan bari'un min, annabi ya baranta da shi. Kaga an karanta mana a hadisi an anan mala ya karantar da ba a manta ba, ko sai dai ya san babu ya mutum mance. Allah sa'a da tuna an gane ko. To saboda haka sai Wahaban manzara sa ce ina ga Allah zai ja kwananka, to za a zo lokacin da sahabban nan nawa da kake ganin su kansu na haɗan nan, to rigima za ta shiga tsakaninsu. Wannan kuma is a natural ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ranar da ba babba a cikin yara ana ƙiriniya ko ba a yi ko? Mu dai da muka yi makaranta allo duka mu nan mun sani, in malam ya bar ya fita ce zai je ƙaurin su gaisa, sai ka samu wani ya matsini wani, ko ka nemi wani ya shuru wani, sai ka ji kafin malam ya zo an kai ƙara wajen bakwai, malam ni ga abin da wane ya mun, wane ni ba. To da babban da ƙananan da halin mu haka yake. Yadda ka ga yaran nan suna wannan halin, haka babban ma shi ma haka ɗabi'a ɗan adam take. Ɗabi'a ɗan adam ɗabi'a ce ta ban dariya wani lokaci, ta takaici wani lokaci, ta ban haushi wani lokaci. Sai kai mutane, amma barin faɗi wani abin da kowanne ya yarda da shi kuma ya sani, kuma nassi ne na Alƙur'ani ya faɗa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bar Harun, ko ba haka ba? Annabi Harun alaihi salatu wassalam ya ga mutane sun shiga rawa suna ta kai. To ina cikin ku kwa zo suka ya za ku yaka suka ce lan nabraha alaihi akifin hatta yarja ilaina Musa. Ba za mu bar ɗare wannan ba da muke ɗan morewa sai Musa ya dawo. Suka kira sunansa ma tsagwaro, ko ba haka bane? Ina jin kan wani ai ba wani maganar musu ma, kowa san wannan Alƙur'ani ya faɗa haka ko? To wannan sai Alƙur'ani ya ce wala yazaluna, ba za su gushe ba suna gardama illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya ji kansa. Ya ce to kai ya gaya wa Abu Zar al-Ghifari al-Jalil, ya ce Abu Zar kai wato ba ka da karisma na shugabanci, na kaka nemi shugabanci, kai baka cancanci yin ta ba. Da haka in ka duba Abu Zar Gifari har ya kuma zuwa ga Allah ba inda aka ɗashi aka taɓa naɗa shi wani abu. Abu Zar Gifari al-Jalil na nabi ya ce shi ba matsayinsa ba ne. Ya ce innaka da'if, kai kana da rauni. Annabi sallallahu alaihi ya ga Abu Dharr al-Ghifari al-Jalil wannan magana. Wa abin da nake so a fahimta shine irin wayannan jawaban annabi yakan yi wa sahabbansa kowa. Kamar wani ya zo ce Ausu ne ce la taghadab ko farada da miraran maki sallallahu alaihi wasallama ya maimaita ya maimaita ya ce kadda ka yi fushi, saboda ƙarfin abin da zai iya yi kurun kaɗai wannan mutum shine a hana shi kare fushi.
Ina fatan fahimta. To so da haka ya ce, to kai akwai alama Allah zai ja kwananka, don haka in har ka kai daidai wannan lokaci ka ga sahabban nan, dan annabi ya faɗi ashabu, sahabbai su za su yi rigima tsakaninsu. Ya ce to kai abin da za ka yi kurum sai ka nemi takwabin akwasa. Akwasa na kisa? Akwasa. Jama'a kwasan bai san akwasa ba? Wanda bai san akwasa ba shi kenan ya je maman shi ta gaya mishi. To? In maman shi bata sani ba shi kenan ku shuru. Mu kan nan duk mun sani. In ba ka san akwasa ba to ka je ka ga malam Ashana. Shi yawo ke da akwasa ko? Kuma ya sa mata kube. Ashe kun ga akwasan nan ta daɗe. Duk da annabi sallallahu alaihi abin da ke ce mata arjun, arjuwan, tsimagu na dabino ka kankare su ka mai da su takwabi. Kaga ba wanda zaka doke shi balle a ce ya ji ciwo ko ya kashe shi. Wani hadisi na abin da aka gaya masa kenan. Wani ƙarin bayanin hadisin sai Wahaban ko kuma Ahban ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni kar a yi tashin hankali da kai in ba ka da wato abin da za ka yi shine ku nemi tsimagu na dabino, tankar dabino, wato akwasa kenan misali. Ko kuma ya ce abin da za ku yi shi kuma shi in ji maganarsa shi ba ne ce ina kasiru, ku kareraya wato bakar da kuke da su, ku karya kyauran da kuke da shi in rigima ta ɓarke tsakanin musulmi da musulmi. Wannan shine abin da ya faɗa. To ina son wani ya daga cikin abin da shi Wahaban ko Ahaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa, sai ce idza tafarraqat al-ummatu firqatayn fattakhidh sayfan min khashabin. In al'ummar musulmi suka kasu kashi biyu suna rigima da juna, to ka nemi takwabi na katako na akwasa, inda ba wanda zai ce ka soke shi balle ka. Na biyu, waljin baitak. Na biyu kuma ka zauna a gidanka kar a ce da kai ake wannan rigima. Yace to fa ana al'ana, yanzu ni da ka gani nan, qad takhatu sayfan min khashabin, na riƙe wannan takobi da manzon Allah sallallahu alaihi na akwasa, an gane ko na katako, wala zimtu baiti, shine na zamci zamana a gida. An gane ko? Yace to faqala lahu Ali, sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce fa'adhi akhi wa ibn ammi. To sai shi kuma tabbatar da waccan magana, sai ya ce to kai da'a wa ɗan uwana kuma ɗan baffana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga mun samu ƙarin bayani akan wancan darasi kenan. Don haka wannan darasin da aka yi shine me ake so a nuna mana? Mahimmancin zaman lafiya.
Ba daidai ba ne wanda zai shugabanci jama'a ya zama buƙatarsa ya cutar da mutane. Kullum wannan darasin karantarwar da take ciki aƙalla biyar. Na farko, mutum ya yarda cewa zaman lafiya ya fi komai. Na biyu, kar a samu da hannunka wajen hasasa wutar rigima. Na uku, ka tausaya wa 'yan uwanka, ko addinin ku ɗaya ko ba addinin ku ɗaya ba. Don me? Don kai ma mutum ne. Na biyar kuma shine, darasin yana nuna mahimmancin in dai kana da addini, to addinin ya tasiri a kan aikin da kowane irin aiki kake yi. An gane ko? Ya zama addinin a kome kake yi kana iya dubawa. In kai sarki ne, ka duba. In kai ɗan kasuwa ne, ka duba. In kai ɗan siyasa ne, ka duba. In kai malami ne, ka duba. Don me? Domin abin da duk kake gani, buƙatar da ake da ita, babu abin da ya kai mutane a tausaya musu, tun da shi Ubangijin da ya halicce su ya tausaya musu. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman. Matausaya fa, shi Allah da ya halicci bayi yana tausayin su. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Yana in ka tausaya wanda yake ƙasa da kai, to shi na sama da kai Allah sai ya tausaya maka. Amma fa in ba kai ba, aka ce in masifar ta zo, to ta ummu saliha ne wa ɗaliha. To a kiyaye. Da haka ya ce wa qissatuhu fil qamis, kuma labarinsa akan ruwan da ya rasu, kufina, an masa likafani, fihi Rawaha nas, wanda malamai da dama sun ruwaito hadisin. Wa zalika annahu lamma hadarat wafat, lokacin da rasuwarsa ta zo, kala ce kafinuni fi thawbayn, ya ce ina roƙo don Allah ina cika amin lifafa guda biyu. Qalat ibnatuhu, yasa ta ce fazirna thawban thalathan qamisan, sai muka ƙara na uku qamisan, fadafannahu fiha, aka je aka yi tatirarsa da shi. Allah da ikonsa, fa asbaha zalika alqamisu ala almashjabi mawdu'an. Gari na wayewa sai ko ga wannan likafani jiya da suka sa, Allah ya fitar da shi. Haka suka ce wa ghairuhu. Malamai da dama sun yi bayani akan wannan. Saboda haka kaga darasin da Allah ya bamu na wannan bawan Allah, duk da hadisinsa guda ɗaya ne, amma ya ilmantar da ya fa'idantar da duniya. Zaman lafiya, wanda kake son lafiya, to kar ka yadda ka cuci wani. In ka cuci wani, zai ce Allah ya isa. In ya ce Allah ya isa na shi Allah kuma da ya ce ya isa, to fa ba zai bare ba. Ko ba ka nan ba? Wattaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijab. Kullun babbar buƙata shine yaya ni na taimaki wani, yaya kai ka taimaki wani, ya wa suka taimaki wani, ba ya na cuci wani ba. Ya ka cuci wani bai da wata rana illa bakin ciki. Dan an nuna maka a lahira zaka ga abun bai da kyau. Allah kiyaye. Sallallahu wasallama. Muna ƙara yin addu'a, muna ƙara yin addu'a wannan ƙasa ta mu, Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya, ka zaunar da mu a cikin jikunanmu da ƙasarmu da unguwanninmu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.